Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda aka ci uban da kuma fatattakan 'yan tada kayan bayan nan talakurawa, inda dai aka fatattake su a jihar Sokoto da kuma jihar Kebbi, inda dai wasu su da dama dai suka gudu suka fara koma zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma Mali, tunda dama asalin su dama daga can suka bullo. Ha kuma zalika dai zai dai ƙara jin irin yadda kasuwar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla, duk da bayyanawa da aka yi ana masa zazzagan wuta, sai kuma kwatsam aga Bello Turji ya karɓi miliyan 6 a matsayin kuɗin fansa. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda dubbannin al'umma ke ci gaba da yantar da Allah wadai da irin yadda 'yan bindiga suka hana manoma sakat, da kuma irin yadda 'yan bindiga suke sanya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, da kuma irin yadda 'yan bindigan suke hana manoma zuwa gonakinsu. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Sanatan Kebbi wadda ya kira da suna Adamu Aliero ya bayar da labari mai daɗi kan ayyukan da sojojin Najeriya ke yi wajen kakkaɓe Lakurawa da suka kutsa cikin ƙasar ta Najeriya. Sanata mai wakiltar Kebbi ta tsakiya Adamu Aliero ya bayar da tabbacin cewa dakarun ƙasar nan sun fatattaki 'yan ta'addan 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa. Sanata Aliero ya bayyana haka ne a ranar Juma'a ta cikin sanarwar da ya fitar a babban birnin tarayyar Abuja kan ci gaba da sojoji ke samu akan 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa da kuma sauran 'yan bindiga. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV ke karantowa, ta wallafa cewa ci gaban na zuwa ne bayan ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya miƙa wasu manyan kayan aiki ga zaratan dakarun sojojin ƙasar nan, inda da aka miƙa musu jiragen yaƙi da kuma wasu tarin manya-manyan makaman yaƙi. Gidan jaridar Aminiya ta rawaito cewa, kamar yadda Gido 24 TV ke karantowa, ta rawaito cewa sanatan Kebbi ta tsakiya Adamu Aliero ya ce sojojin Najeriya sun yi nasarar fitar da 'yan ta'addan Lakurawa daga cikin ƙasar ta Nijar, daga cikin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, inda dai suka koma suka fara arcewa suna komawa can yankin da suka fito, wato yankin can ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Mali. Ya bayyana cewa an samu tabbacin korar miyagun 'yan ta'addan masu tsatsauran ra'ayi zuwa makwabciyar ƙasar nan, wato jamhuriyar Nijar. Sanatan Kebbin ya ce dakarun Najeriya sun kammala aikinsu na fatattakar 'yan ta'addan da suka kunno kai, kuma ba za su iya ƙetare iyakar ƙasar nan ba. Sanatan Adamu Aliero ya ƙara da cewa dakarunmu ba za su iya haurawa iyakar ƙasa da ƙasa ba, yanzu ya rage a yi amfani da alaƙar soji tsakaninmu da Nijar na kawo ƙarshen ta'addanci su kammala aikin. Kamar yadda dai sanatan ya bayyana kan cewa tabbas sojojin Najeriya dai sun yi iya abin da za su iya yi. Halin da ake ciki da yanzu dai sun kori 'yan tada kayan baya ta Lakurawa, an kashe na kashewa, wasu kuma sun arce sun zuwa makwabtakar ƙasar, wato jamhuriyar Nijar. Kuma alhalin da ake ciki dai yanzu dai ya rage na sojojin Nijar su ma dai su nuna ƙwazo domin ganin sun kashe wayannan 'yan tada kayan baya ta Lakurawa da su kwararo zuwa ƙasar tasu bayan dai da koro su daga ƙasar ta Najeriya. Sanatan ya ƙara cewa sojojin Najeriya dai ba su da hurumi, kuma kazalika ba za su iya haurawa zuwa ƙasar ta Nijar domin kakkaɓe Lakurawan ba. Yanzu dai ya rage a yi amfani da alaƙar soji tsakanin Nijar da kuma na Najeriya domin ganin an kawo ƙarshen waɗannan 'yan tada ƙayan bayan ta Lakurawa baki ɗaya ma a yankin arewa, a yankin yammacin Afirka ma ta yamma baki ɗaya. Haka kuma zalika dai da irin ƙoƙari da sojojin ƙasar ta Najeriya ake bayyanawa suke da kuma irin yadda suke ci gaba da barin wuta akan sansanin kasuwar gwamnati dan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla. Kwatsam kuma sai aka ji labarin Bello Turji ya karɓi naira miliyan 6 a matsayin kuɗin fansa. Ƙasar gwamnati ɗan ta'adda Bello Turji ya karɓi harajin naira miliyan 6 da ya ɗaura wa mazauna Sardauna da ke a cikin jihar Sokoto. An gano jagoran 'yan ta'addan ya ɗora wa mutanen Sardauna da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto fansar bayan garkuwa da wasu mutane da aka yi. Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na Twitter, wato S, cewa mutanen ƙauyen sun yi tattaki da ƙafarsu wajen kai kuɗin da Bello Turji da yaransa. Wato dai mutanen ƙauyen Sardauna su ne dai suka yi tattaki, suka tashi kwansu da kwarkwatansu yayin da suka yi tattaki har zuwa inda Bello Turji yake da yaransa, suka bashi wannan kuɗi naira miliyan 6 a matsayin kuɗin fansa. Rahotanni sun bayyana cewa mayaƙan Bello Turji sun yi garkuwa da wasu 'yan ƙauyen Sardauna guda biyar domin nema a biya fansa. 'Yan ƙauyen sun bayyana cewa sai da aka riga fafatawa wajen farashin da Turjin zai karɓa kafin a sako mutanen da aka kama. Ma'ana dai sai da aka sha baƙar wuya kafin Turjin ma ya amince akan miliyan 6.
Wasu mazauna Sardauna Sokoto sun tabbatar da cewa Bello Turji ya saki mutanensu da aka riƙe bayan biyan naira miliyan 6 a matsayin kuɗin fansa. Wannan na zuwa ne duk da irin ikirarin gwamnatin tarayya na cewa tana fatattakar 'yan ta'adda har da mutanen Bello Turji domin wanzar da zaman lafiya a arewacin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma tuni dai kuma aka ji labarin Turjin dai ga abin da ya fito ya bayyana irin yadda suka yi garkuwa da wasu mutane tare kuma da karɓan maƙudan kuɗaɗe har kimanin naira miliyan 6 a matsayin kuɗin fansa. Wanda hakan ne dai sa wasu dubbannin al'umma dai suka fara cece kuce, musamman ma dai akan irin yadda rahotannin baya-bayan nan inda rundunar sojojin Najeriya ta riƙe wuta wajen lallasa mayaƙan 'yan ta'adda da ke ƙarƙashin jagorancin Bello Turji. Turji ya ƙaurin suna wajen kai hare-haren ta'addanci a jihohin da ke arewa maso yamma, musamman Sokoto, Zamfara da kuma Katsina. Wasu daga cikin mazauna jihar Sokoto sun bayyana cewa sun gaza samun bacci na tsawon kwanaki 4 saboda rugugin wuta da ake a wannan yankin. Sai kuma gashi yanzu kuma an ji labarin Bello Turji ya ƙara karɓan wasu maƙudan kuɗaɗe har kimanin naira miliyan 6 a matsayin kuɗin fansa. Tabbas dai lamarin al'amuran ta'addancin da ya jima yana addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, har yanzu dai dubbannin al'umma dai da dama suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Wasu kawai gani suke kawai yaƙin kamar ana gaba ne, abin na dawowa baya. Wasu kuma suna ganin cewa eh, tabbas ana gagarumin samun ƙoƙari da kuma nasarori akan irin wa'innan abubuwa da ake akan 'yan tada ƙayan baya na 'yan bindiga da kuma sauran 'yan tada ƙayan bayan. Wasu kuma kawai gani suke fa kamar abin ya fara zama ma tamkar kamar drama. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, an gudanar taro na kawo ƙarshen 'yan ta'addan Lakurawa na cikin abubuwan da gwamnonin Najeriya suka tattauna a cikin makon nan. Kafin zaman kwamitin tattalin arziki na ƙasa, gwamnoni sun zauna a ranar Laraba domin tattauna matsalolin da ke addabar ƙasar ta Najeriya. Daily Trust ta wallafa cewa gwamnoni sun ce ba za su bari Lakurawa su yaɗu a wasu yankuna ko kuma jihohin ƙasar ta Najeriya ba. Gwamnonin Najeriya 36 sun haɗa ƙarfi wajen yaƙi da 'yan ta'addan Lakurawa da suka ɓulla a Sokoto, Kebbi da kuma wasu jihohi. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya ce ƙoƙarin gwamna ba zai tsaya kan Lakurawa kawai ba, za su tunkari dukkan matsalolin tsaro da suka jima ne suna addabar ƙasar ta Najeriya. Ba za a ci gaba da zuba ido a ga 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka ba. Alhalin da ake ciki da yanzu dai an kore 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa sakamakon irin ƙoƙari da kuma ruwan bama-bamai da sojojin ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da ƙara zazzagawa. Har yanzu dai akwai yankuna da dama da suke ci gaba da ƙara kuka da kuma tofa albarkacin bakin su akan irin halin da suke ciki. Haka kuma zalika dai har yanzu dai kamfanin wuta ta ƙasa TCN ta ƙara ƙorafi akan cewa akan irin yadda 'yan ta'adda suke ci gaba da ba wutan ƙasar ta Najeriya matsala. 'Yan ta'adda sun kawo cikas kan gyaran lantarkin da ake a wasu sassan kudancin Najeriya. Rahotanni na nuna da cewa 'yan ta'adda sun kai hari kan layin wuta da ya harba lantarki Bayelsa tare da tafka mummunar sata a wannan ɓangare. Legit ta tattaro bayanai da TCN ya yi ne a cikin wani sako da kamfanin ya wallafa a shafinsa na Facebook a yau Juma'a. Kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa TCN ya ce wasu 'yan ta'adda sun lalata turken wuta na Ahoada Yenagoa 132 kV ana tsaka da gyaran sa. TCN ya tabbatar da cewa lamarin ya faru ne ranar 19 ga watan Nuwamban shekara ta 2024, inda miyagun suka kai hari cikin dare. Lamarin ya shafi layukan lantarki na 29 da 30 a yankin, inda aka sace 1/3 na kayayyakin da ake gyara da su. Bincike da muka yi ya nuna cewa an kai hari wajen ne a cikin dare, amma a yanzu haka mun ɗauki matakai. Mun ɗauki waɗanda za su ba da tsaro a yankin Ula Ikata na ƙaramar hukumar Ahoada ta Yamma, waɗanda aka ɗauka za su ci gaba da ba da tsaro a wajen har sai an kammala gyara kuma ana ci gaba da mai kayayyaki da aka sace, kamar yadda kamfanin TCN ɗin suka bayyana. Rahoton Vanguard ya nuna cewa TCN ta ce akwai buƙatar saka ido akan tarakan wuta da ake yawan lalatawa a ƙasar ta Najeriya, saboda yawan lalata tarakan wutan ba ƙaramin jefa 'yan ƙasa yake a cikin tashin hankali ba. Haka zalika TCN ta yi kira ga jami'an tsaro da al'umma kan su riga gadin tarakan wutar domin hana 'yan ta'adda lalata su. Sai dai 'yan ƙasa sun zuba ido su ga shin wani irin matakai gwamnati za ta ɗauka akan irin waɗannan yawan lalata tarakan wuta da ake, musamman ma dai a cikin wannan wata da muke ciki na Nuwamba na ƙarshen shekara ta 2024, inda dai ake yawan lalata turakan wuta.